Kai Musa, ni na zaɓe ka, ni Allah ni ne na zaɓe ka alan nasi akan mutane. To Annabi Musa yana kan dukkanin duniya? A'a, mutanen zamanin shi babu kamar shi gaba ɗayansu. An gane ko? Wannan shine irin zaɓin da su ma Allah ya musu. Kamar yadda Allah yake ba mu labarin Maryam alaiha salam, ƙala ya ce, Allah yana ba mu labarin wasdafaki ala nisa'il alami. Allah ce na zaɓe ki ke Maryam akan matan duk duniya, amma fi zamaniha, cikin zamaninta. Amma in ba haka ba, an yi mata da suke da daraja. Khadija matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a zamaninta ba matar ta kai ta daraja. Bayan ta bar duniya an yi Aisha, ba matar ta kai ta daraja. Sannan an yi Fatima diyar manzon Allah, ba matar ta kai ta daraja. A can baya kafin haihuwar Maryam, a zamanin Annabi Musa an yi wato matar Fir'auna, Asiya bintu Muzahim, ita ma babu matar ta kai ta daraja a wannan zamanin. Da haka irin wannan fifiko da Allah yake yi, ya baka labarin an fifita wani, to a zamanin shi ne aka fifita shi. Allah ce wa atainahum min al-ayati, mun ba banu Isra'ila, mun ba annabawansu min al-ayati ne daga wasu ayoyi, hujjoji bayyanannu, wa khawariqil ada, abin da ya adat wanda ya saba ma ɗabi'un ɗan adam, abin da ɗan adam ba a saba ganin yana haka ba. Abin mamaki ne a ga ɗan adam ya yi haka. Abin mamaki ne a ga ɗan adam kawai in lokacin abinci ya sai a ga kwano ya sabka daga sama, ya ci ya bar kwana a nan ya tafi, kuma da dare wani ya sabka. Da Allah ana yin haka? Tunda kake ka taba ganin irin haka? Idan aka yi haka abin mamaki ne ko ba abin mamaki ba ne? Kaga wannan ana nuna musu wata aya ce daga Allah wanda zai nuna musu yana da iko akan komi, kuma wannan da suke tare da shi ya aiko musu shi Annabi Musa zaɓaɓɓe ne a wurin Allah. Haka nan a wayi gari in za ana so a yi rijiya, ba koraji ba za a yi ba, rijiya za a yi ba, kawai bismillah za a yi a bigi dutse sai riƙa fito da ruwa mai kyau. Wannan abu ne da aka saba yi. Yanzu yanzu kawai za a bige shi kashi da sanda sai ruwa ya tafi tako. Kuma sannan shi ruwan in ya damu mutane kuma sai a bige shi da sanda kuma sai ya koma dutse. Ita wannan sanda ita kaɗai ta taɓa mai da dutse ruwa kuma ta taɓa mai da ruwa dutse. Wani abu ne mai ban mamaki ko wani abu ne mai ban mamaki? To aka ce mun ba su daga cikin ayoyi ma fihi bala'un, wanda a cikinsa akwai jarrabawa. Domin daman shi bala'i da larabci ya sha bamban da Hausa. Shi da larabci in an ce bala'i ana nihin akwai mai kyau akwai mara kyau. Idan aka baka ɗimbin arziki da lahiya ya ce wani an mai bala'i, amma wani ne. Idan aka jarrabe ka da babu da wahala sai a ce wani cikin bala'i. Wani irin bala'i wannan? Bala'i ne na wahala mara kyau. To amma a Hausa ma'anar shi ɗaya kawai bala'i abin gudu. To amma da larabci an ce bala bala bala'an hasana, akwai bala'an hasana akwai bala'a sayyi'a. Kenan a nan an jarrabe su da ayoyi, an ba su ayoyi wanda cikin waɗannan ayoyin akwai wasu wato jarrabawa zahiri mai girma liman hitada bihi, ga wanda ya shiri da wanda zai shiri da wannan jarrabawa din. Allah ya nuna wasu ayoyi da za su saka gane lalle haƙiƙa Allah shine yake da ƙarfi akan komi, kuma shi yake da iko akan komi, kuma tsarin shi ba a canza shi. Domin ka kalli ita rayuwar Annabi Musa alaihi salam, rayuwa ce take cike da karantarwa da darasi. A nan Allah ya nuna in dai ka ji labarin Annabi Musa ka ga baka gane ba wani abu, to yana maka wahala ka gane. Jama'a, gwamnati ce guda fa ta sanya 'yan sanda na farin kaya da 'yan sanda da masu sa kaya da soja da duk wani jami'in tsaro da ma jama'ar gari a binciko mata wani yaro ɗaya da ake tunanin za a aihe shi. Yanzu ba aihuwar shi aka hana ba, amma a samo shi duk wanda aka haifa. To binciken kawai abin da ya ba da duk wanda aka haifa aka kashe shi. Kaga kenan ba a ma bar wani da rai ba bare shi ya rayu.
Domin duk inda babban mutum yake kuma ya buƙata talaka. Ka taba ganin wani gari iya zalla na masu arziki ne ba kai ba talakawa? Su masu arzikin za su zo su kwashi talakawa su kai. Yawa zai yi guga, wa zai shekarar bana ta yanka baɗi ta a ƙyale wanda ya zo bana to sunan shi sore gawa, wanda kuma baɗi kamar a ce demil banturuwa to gawa ce, amma demil bantukat rayuwa ce, demil ban san ta zama gawa. To haka za a ci gaba tahiya. Ana wannan tahiya sai Allah ya nihin a aihi Annabi Musa, sai Allah ya sa aka ƙi aihuwar Annabi Musa a shekarar hutu, dan kasu su ce sun ba da gudunmawa wajen kubucewa shi. Sai Allah ya ce shekarun da aka hana ake yankan shekarun zai kuma aka aihe shekarun da ake yankan. Mahaihiyar ta ga yaro ne irin wanda ake nema a kashe, sai Allah ya kimsa mata a zuciyarta cewa a niqzi fihi fit tabuti faqdi fihi bil yammi falyulqihi al yammu bi sahil ya'khudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu. Samu akwatu na itace ki shimfiɗa, ki ɗan ƙohohi wanda iska zai raka shiga, ki nasa akwatin cikin ruwa da ɗanki, kar ki damu. Allah ya ce wala ta khafi wala ta hadani, kar ki ji tsoro kake bakin ciki, inna raduhu ilayki, ni zan dawo miki ɗanki, bayan ma na dawo miki da shi wa ja'iluhu minal mursalin, zan sa cikin manzanni na. Ta aikata haka, akwati ya ja ruwa ya ja akwati ya kai shi gaba ta fada. Jami'an tsaro da suke ruwa, kai ka sa akwai sojojin ruwa ko? To su suka tsinci wannan akwati. Faltaqatahu ala fir'auna, sai jami'an gwamnatin fir'auna suka tsinci wannan akwati da Musa ke ciki. Aka kai shi gidan fir'auna, aka buɗe aka ce yaro ne aka tsinta jariri a ruwa. Fir'auna ya kalle shi, aka tare duk mutane aka ce eh wannan yaron da aka tsinta a ruwa ba wani tantama kashe shi za a yi. Gwamnati ta sa hannu aka yi takarda sosai a kashe shi. Sai Allah ya fito da matar Fir'auna. To ka san wani abu da Allah ya jarrabi mutane. Duk mutumin da ka ga mugu ne mutane suna tsoron shi, shi kuma yana tsoron barazana ne a waje, amma kuma ana maka barazana a ciki. Dan Allah nuna ma duniya ba komi bace ko? Yanzu sanda aka rihe ma Niger boda, su kuma he suka yi boda. Sai aka ji boda su, ai an san boda da Hausa ko? Ita boda da turancin Ingilishi iyaka, amma boda da Hausa fa kuka. Inda aka rihe boda can suka yi boda, kuma Nijar ba ta yi ba boda. Dama shi Allah haka duka aibin waye ko ina, dama shi Allah kake canjin shi. Yanzu Annabi Musa alaihi salam, matar Fir'auna ta ce mai wa Fir'auna qurrata ainin li walaka la taqtuluhu asa an yanfa'ana aw nattakhidhahu walada. Wannan shine kwanciyar hankali tsakankanin da kai kenan, idan babu shi hankalin shi bai kwanta ba. Kuma Fir'auna ya tabbata tashin hankalin shi a gidan shi yana iya wargaza gwamnati, gara gwamnati ta samu matsala da wannan. Da aka ƙaryata sanyan da aka yi da takardun da aka yi, aka amince ba za a kashe shi ba. Da Allah banda Allah wa ke wannan tsaron, babu karantarwa a nan. Fir'auna ya riƙe shi har abin da ya faru ya faru na rigima da ya zo rabawa ya kashe mutum. Bayan nan kuma aka yi shawarar dai a kashe shi. Kaga an yi shawara a kashe tun kafin a aihe shi. Bayan an aihe aka sake mishi hukuncin kisa na biyu. Bayan ya girma aka sake mishi hukuncin kisa na uku. Kuma kowane ba a yin nasara. Fa kharaja minha khaifan yatarqab. Musa fita daga cikin garin yana jin tsoro, yana dakon me zai same shi. Haka ya je shekaru da dama a Madayana, har ya aure ya taho da matar shi. Da ya zo kuma aka yi tafafatawa da Fir'auna. To ƙarshe Fir'auna ya sake yanke mishi hukuncin kisa na huɗu, ba shi kaɗai ba tare da jama'a shi. To a nan ne Allah ya mai da hukuncin kan Fir'auna, su ne su ma aka yanke musu hukuncin kisa gaba ɗaya. Kaga wannan aya akwai jarrabawa a cikin wannan ko? Sai Allah ke cewa
إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين.
fatu bi aba'ina.
فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Sai Allah ya dawo kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana da su mushrikai na wancan zamanin wanda suke musun tashin kiyama. Kuma yanzu ma akwai masu gardamar tashin kiyama, ko ya faɗi da baki ko ya faɗi a aikace, domin yana ganin kiyaman nan ba gaskiya ba ne, yana ganin wahayin ma da aka yi ra'ayin annaba ne suka faɗi kayansu, iya siyasa ne ta duniya da iya kaza da iya kaza, yana ganin duk ba gaskiya ba ne. Akwai wanda ma ke ganin Allah ma ba gaskiya ba ne, ba samamme ba ne, ita duniyar nan kawai haka aka ta tsinci kanta kuma take canzawa, yau in ta canza wannan sai ta canza wannan, kuma yau da gobe ce take kashe ka, amma ita yau da goben nan ba a san ba waye ubangijinta, ita kuma wane ne yake kai ta take kai kawo ba a sani ba. Mai irin waɗannan tunanin kullum ana ta fafatawa da su a duniya. Wani ya taɓa samun Imamu Abu Hanifa, sai Abu Hanifa ya ce mishi to bayan an jima ya ce mishi kai duniyar nan akwai abin mamaki. Aka ce eh. Ya ce wani jirgin ruwa ne ya zo da lodi, da aka bincika jirgin ruwan ba mai tuƙa shi, lodin ba wanda ya yi shi, kuma ba masu kayan, ba wanda ya kumandi din, kuma aka sarke jirgin ruwan ya sarke kanshi, ba wanda ya sarke shi. Sai wani mutum ya ce ƙarya ne, bai yiwa. Ya ce bai yiwa ce, ya ce ya kake cewa kuma duniyan nan da ta yi jirgin ruwa lodin ta iya na jirgin ruwa, kace ita bata da wanda yake sarrafa ta, ita ke sarrafa kanta, amma jirgin ruwa bai sarrafa kanshi ba. To kaga wannan musu ne tashin kiyama. Ya Allah yake cewa inna haula'i, lalle waɗannan su mushrikai na zamaninka, la yaquluna, wallahi suna cewa in hiya illa mautu tanalula, wannan mutuwa da kake gani babu wata mutuwa illa mutuwan mu ta farko, wadda kowa dai zai yi yayi rayuwa a duniya ko to wannan rayuwar mutuwa ta zo ta ɗauke kai, suka ce iya ita ce. Wa ma nahnu bimunsharina, mu ba wanda za a tattaro mu ba ne a sake tara mu, wannan maganar za a tara mu bayan mun mutu ƙarya ne, labarai ne wanda ake yi ba su da tushe, babu abin da hankali ba zai gasganta su ba, domin duk abin da kace ko sai hankali ya gasganta shi kuma nassi ne, to shi hankalin wa ma yarda kana da hankalin bari a ce sai yayi muwafaqa nassi za a karɓa. Nassi tsarin shi imani ake da shi, idan Allah ya ce ko manzo Allah ya ce, ka gane baka gane ba kai imani, wani shine ka'idar dama abin da ake so. Amma idan da zaka auna shi da kwakwalwarka, to kai in ka kalli ya za a yi kwakwalwarka ta ɗauki ilimin Allah ka iya gane komai, ba zai yi ba. Da haka ne suka ce mu ba za a tashe mu ba. Amma idan har ana ganin za a iya tasan mu, fatu bi aba'ina, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wanda suke goya maka baya cikin irin wannan magana, ku je ku zo da iyayenmu da suka mutu in kuntum sadiqina, in har da gaske kuke ana mutuwa ana tashi, to ku zo da iyayenmu mana. Akwai iyayen? To abin da za a fahimta, ai ba dan adam ba ne ke zuwa, kuma ba sai an gwada maka ba mutum zai zo a wannan duniya kan nan ka gamsu. Yadda tsari yake, shi Allah yana tara mutane a barzakhu ne sai ranar da kiyama ta tashi. Kuma duniya ta gamsu cewa akwai alamu da suke gwada lalle wannan duniyar tashi za ta yi. Hatta da masu ilimin zamani yanzu sun gamsu wannan duniya akwai wani haɗari da zai same ta, kuma in wannan haɗarin ya samu duk komi na cikinta sai ya wargaje kuma kowa ya mutu. To da me ya tashin kiyama? Ba wannan ba ne? Kun ga akwai wanda suka ce akwai wasu manya-manyan duwatsu ko wasu duniyoyi. Akwai duniyar ta limka tamu duniyar kamar so 10, wata hi so 100. Wata ma in ka ɗauki duniyar mu ka saka a cikinta kamar ka ɗauki ƙwaya hatsi ce ka saka a cikin duniyar mu. Ina ƙwaya hatsi za ta rufe a duniya? To wannan duniya akwai sanda ko za a goce a yi karo da tamu, kaga murkushe tamu za ta yi. To wannan duka suna nan. Sannan kuma suna cewa akwai wani tur da duniya take yi. To yanzu asalin na'urar take tur ɗin ta dakata, sai duniya ce da sauran duniya suke tur. Ana tamanin ita wannan na'urai za ta dawo ta riƙa yin tur ɗin a baya, kamar idan tana haka sai ta koma ta riƙa haka gefe, in tana gewayawa akan hagu sai ta koma ta riƙa gewaya akan dama, in dama take gewaya ta dawo ta gewaya akan hagu. To wannan sai yake nuna Haka ɗin yana nuna maka hutawar rana daga yamma ta ce za ta gabas. Domin ai daman duniya ne wani tsarin ta yake rikicewa ya canza. Abinda aka saba yi daga gabas sai ya koma yamma, abinda aka saba yi daga yamma sai ya koma gabas. Allah ya ambata za a yi. Haƙiƙanin ilimin yadda za a yi kafin a zo nan ba dole ba ne ka sani. Ƙwaƙwalwarka ba za ta iya gano waɗannan abubuwa ba domin ilimuka ne masu zurfi. In ma ka yi bincike, in ka gano wani ba za ka gano wani ba. Sai Allah ke cewa ahum
أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
innahum ahum khairun, yanzu mutanen larabawan zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama su ne khairun suka hi am qauma tubba'in, ko kuma mutanen Tubba. Tubba wani sarki ne a Yaman. Su ma mutanen nan larabawa ne, ana kiransu larabawa min wannan Qatahan, wannan kuma larabawa ne na Makka min Adnan. Kenan dukkaninsu larabawa ne. Kenan ba ku da labarin wasu larabawa da suka gabace ku sun yi ku ƙarfi, sun yi ku komai, ga abin da ya same su. To ku kuka yi su ƙwarewa da ƙarfi da isa ko ku waɗancan? Amsa ita ce waɗancan. Allah ce walladina min qablihim, da ma sauran al'umomi da aka yi a da kafin waɗannan al'umomin na yanzu. Shin ba a yi ba al'ummomi da dama? Su waɗancan al'ummomin kuna tamahanin ba wayayyu ba ne? Ai yanzu ne duniya ta zo da irin wani salo, wai ka ce wai kai kaɗai ne wayayyi. Yawan nan ko ba nau'i ba ne na hauka? Ka ce yanzu duk duniya hanyar wayewa ɗaya tak ce, in ba a bi ta ba kowa ba zai waye ba? Ya kuma he ka jira wani ya sha wahala ya zace kai mahaukaci? Nau'i ne na rashin wayewa, shi yasa ka yarda da wayewa ɗaya ce wayewa. Kuma jama'a, da Allah mu tambaye ku, wanda iya karatun lakwal ne kaɗai yayi, bai samu iyayen da suka tarbiyyance shi ba, bai samu wata bi'a ta jama'a ta garinsu da yake zamna cikinsu ya fahimci al'adarsu ya gama da ilimin shi. A'a, iya ilimin ne ya ɗauka kawai da tarbiyyar da aka ba da alakwal. Kun taɓa ganin wanda iya wannan ne aka samu mutumin kirki a duniya? Wallahi ba a samu. Domin in ɗauko shi karatun na lakwal ka kalle shi, ai daga shekara 7 ne ake farawa ko mu ana? Da Allah wani littafi ne ake fara daga ibtida'iyya? Eh? Eh? A akwai littafin da ake fara koyarwa a makarantar firamare daga sai La Famille Boda. Allah muku albarka. Da Allah idan mutum yana da nazari mai hankali ne shi, La Famille Boda, me ma'anarta da Hausa? Iyalin gidan boda. Shi waye bodan nan da? Shi bodan ka san shi? Bodan nan ya da wata ɗabi'a kyakkyawa da ta cancanta a riƙa ba yara labarin shi har su koyi da shi. To har ka zo aka nuna maka rayuwar gidan boda. Ita kuma rayuwar gidan boda abu nawa ne? Da fafa, mama, maison, voiture, da shan, karansu da ‘ya'yansu biyu ko uku. Kenan da uba da matashi da ‘ya'yansu uku da karansu da magensu da motarsu da gidansu. Amma boda shi ba a yi bazancen uwashi. Da haka shi ma wanda ya koyi rayuwa irin ta boda to babu uwashi. Ko da ranta za ka ga bai damu da ita ba. Yo ai shi boda ne yake koyo, gidan shi ya ɗora shi kan gidan boda, shi kuma gidan boda gidan ɗan iska. Shi yasa za ga in mutum a da in yi lakwar to biya gina ma gidan uwar shi gida. Zai iya yin gida kilim ɗin da yake cikin gidan Ban ɗakin shi ma aka cire kuɗin sai ya maka ɗakuna 10. Amma billahi ɗakin uwar shi wata ka same ta a bukka, wata ka same ta an mata a soro na laka yana zuba. Saboda ai shi asalin karatun shi ba a gaya mishi ba uwar boda, ba yi zancen uban boda, karan boda aka yi zance. Ya iya saya ma karen shi nama kilo 2 da kihi kilo 3, amma wallahi bai ba uwar shi. To yanzu mutumin da bai taimaki ba uwar shi, bai taimaki ba uban shi, balle kanan uban, balle yan uban, balle kanuwar uwai, balle ya uwai, kuma sai ka ce a'a ya je ya tsara maka rayuwa yadda ku za ku ji daɗi ku talakawa na ƙasa, ba fa 'yan garinsu ba ne, uwar shi ma bai mata ba. Sai kake jira kai ya maka. Tsakaninka da Allah akwai gigitacce irin naka? Shi uwar shi ma bai mata ba. Mutum nawa ne a nan kuka ga ya tafi ƙasashen duniya ya yi aiki amma bai da ɗakin kwana, radda ya zo nan sai dai a kai shi hotel ko a ce akwai wani mushawa ne, ƙaramin mushe ne ya gina gida bari a kai shi a wannan daman ɗan kwanan biyu da zai yi. Idan aka rasa wannan gidan to sai dai dawo birni ya kwana. Kuma wannan ne kake tamani ya tsara maka rayuwa? Wai shi ne zai ba da shawara yadda al'umma za ta ji daɗi? Shi ina ruwan shi da al'umma? Shi abin da ya sani da shi kan shi da matar shi da ɗiyan shi guda uku da warabi'uhum kalbuhum, karen shi ya hika daraja. Haka ya koya, haka zai tafiya. To waɗannan irin mutanen da su ne suke ganin duk duniya kowa ba wayayye ba ne banda su, saboda suna da san kai, suna da ananiya. Ka sa akwai wani abu, ananiya shine hubbu zati, ya zama to kanka kawai kake so. To wanda yake son kanshi zai iya kashe kowa fa dan kanshi ya rayu, kuma bai iya raya wani, kanshi ya sani. Kuma wani ɗabi'a ce irin ta dabbobi. Kaga akwai irin wani ƙaton kusu baki ko? Kun san shi da shi? Wanda he a rumbuna kake samun shi, ƙaton kusu ne baki. Shi baka kullun ka gan shi kadai kake ganin shi. In ga ya kira ƴan uwan shi aiki ne za a yi. In daɗi ya ci ya samu shi kadai, in ya ga za a wahala ya ce ku taho. Kaga wannan irin dabbancin shine fa aka koya ma mutanenmu. Dan me idan an zo sai din ba za a ce lafami Ahmadu Kuran Daga ba, lafami ɗan ƙasawa, lafami wane, lafami kaza da kaza. Idan aka yi da wani gidan sarauta da wani gidan attajiri irin na da, ka taɓa ganin gidan attajiri ba kowa a cikin shi? Duk attajirin da muka sani da mai arziki ne, mata 4 gare shi da 'ya'ya kamar 50 da bare sun kai 70. Wanda ya tashi a wannan wuri shi ya ce bai san ba jama'a. Amma ka tashi daga kai kanwa ka sai kare. In karen ya mutu ka aka wani karen kai ku za kuma karnuka. Allah sa mu gane. To shine yake cewa da wanda suke min qablihim kafin su, ahlakanahum, Allah ce duk mun hallaka su saboda saban su, innahum kanu mujrimin, sun kasance masu lahi, mujrimai ne, shi yasa muka hallaka. Sai Allah ke cewa
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.
ma khalaqnahuma
ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
sai dai Allah ce wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Wallahi ba mu halicci sammai bakwai da ƙasai bakwai da abin da ke tsakankanin sama da ƙasa la'ibina dan wasanni da wargi, ba dan banza muka yi su ba. Allah ya ce ma khalaqnahuma, ba mu yi su dan komai ba illa bil haqqi, dan sai dan a tsaye da gaskiya muka yi su. Walakin akasarahum la ya'lamun. Mafi yawan mutane ba su san ba me yasa ma muka yi sama da ƙasa, saboda baƙin jahilci. Akwai wanda ke ganin kawai an yi shi ne don yi abin da ya ga dama. Kamar yadda Allah ke cewa ma khalaqana samaa wal arda wa ma bainahuma batila, ba mu halicci sammai da ƙasai ba da abin da ke tsakankanin su dan ƙarya da wargi da bautar gumaka da bautar da ba ta gaskiya ba, da irin tsari irin na demokuraɗiyya, a yi ƙarya a bauta ma wani, a bi ra'ayin wani, a bar gaskiya, a danna mutane, kuma a shiga rediyo a ce an taimake su.
ذلك ظن الذين كفروا.
Allah ce zalika, kaga irin wannan tunanin cewa duniya an yi ta dan mai ƙarhi ya danna mara ƙarhi, dan mai takobi ya sare mara takobi, zannul ladina kafaru, tunani ne irin na kafirai, zaton kafirai kenan. Amma
وويل للذين كفروا من النار.
haƙiƙa bala'i ya tabbata ga kafirai minan nari, bala'in wani sashe ne daga wuta. A wata aya sai Allah ke cewa afahasibtum annama khalaqnakum abasan.
أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون.
Sai ce fata'ala Allahu.
فتعالى الله الملك الحق.
La ilaha.
لا إله إلا هو رب العرش الكريم.
Afahasibtum annama khalaqnakum abasan, kuna tsammanin ne kawai mun halice ku dan wasa? Wa annakum, kuna tsammanin ku ɗin nan ilaina la turja'una, ba za a dawo da ku gare mu ba? Allah ce fata'ala Allah, Allah ya ɗaukaka ya girmama, yayi abin da ba manufa ba tsari, ko ya abu dan wasa dan ɓanna. Al-malikul haq, mamallaki mai mulki, alhaqu shine gaskiya, la ilaha illa huwa, wanda babu wani abin bauta da cancanta sai shi, rabbul arshil karim, shine ubangijin al'arshi mai girma. Sai Allah yake cewa a nan
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين.
je gaba.
يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون.
Illa
إلا من رحم الله.
innahu
إنه هو العزيز الرحيم.
Allah ce inna yawmal fasali, tabbas ranar kiyama wadda za ta raba tsakankanin ƙarya da gaskiya, tsakankanin halittun farko da halittun ƙarshe, a haɗa su wuri ɗaya, sannan a rabe masu gaskiyarsu a cire su daban, a cire masu ƙaryarsu daban, bayan duk an haɗa su. Allah ce miqatuhum ajma'in, wannan wata alƙawali ne na kowa sai ya halarci wannan wurin gaba ɗayan halitta. Ita tashin kiyama kowa sai ya zo, babu wanda bai da ambite na tahiya, kuma dole he ka zo, ba a cewa ban shirya ba, dole ka shirya kawai sai ka zo ko kai wane ne. Shi yasa ke cewa inna yawmal fasali, fasal ɗin nan suna daga cikin sunayen kiyama. Me yasa ka kira ta fasal, yawmal fasal? Saboda dan a nuna maka rana ce wadda Ubangiji yafsulullahu ta'ala fihi bainal khala'iq, Allah zai rabe a wannan ranar tsakankanin halittun shi. Fa yu'adhibul kafirina, Allah sai ya azabtar da kafirai a wannan ranai. Wa yasibal mu'minina, kuma Allah ya ba da lada da tagomashi da kyauta ga mu'minai. Allah ce miqatuhum ajma'in, ay yajma'uhum, za a hada su kulluhum gaba ɗayan su, awwaluhum wa akhiruhum, na farkon su da na ƙarshen su. Yawma la yughni maulan an maulan shay'an, rana ce da la yanfa'u qaribun qariban, wani makusanci bai isa ba ya amfani makusancin shi. Duk yadda kuke da kusantaka da wani, to wannan kusantaka ita kaɗai ba za ta muku amfani ba, sai dai da imani. A ran nan kamar Allah shi kaɗai ke da amfani.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Saiwa rana ce da la yanfa'u malun wala banun, dukiya ba ta iya amfanarwa. Ga dukiya akwai nan ku, akwai abin da dukiya ba ta iya yi. Neman mulki sai da ita, neman aure sai da ita, gida sai da ita, raya ƙasa sai da ita, cika alƙawari sai da ita. Ko me da kake so gaskiya sai da ita. In kana so ka yi mutunci ma, to samu wasu 'yan wannan ka kulle, in Allah da za a girmama ka. Eh, ra'aitan nasa qad malu ila man indahu malun, ra'aitan nasa qad zahabu ila man indahu zahabun, wa man la indahu zahabun ra'aitan nasa qad zahabu. Wanda duk bai da zinare ko azurfa, to mutane suna baro shi.
Za ga mutum ya bar garinsu, ya bar uwarshi, ya bar ubanshi, ya taho birni inda ake da dukiya, yana masu waya ana gaida ku. Kaga ashe kuɗi suna da amfani a nan duniya, amma ranar kiyama ba su da amfani. Me aka yi da kuɗin ne yake da amfani? Haka ƴaƴanka ko su ne suwa ba su da maka amfani. Da Allah, me yasa aka ambaci ƴaƴa? Saboda akwai wanda ya aihi annabi, ba wai ƙaramin ɗa ba gare shi. To amma wannan annabin ma ba zai iya karɓar ka ba in baka da imani. Allah ya gwada mana misali tun daga Annabi Ibrahim bai karɓo ba Azara. Idan har Annabi Ibrahim bai karɓo ba Azara, duk wanda ya ce maka shi zai karɓe ka, a'a ba shi ba ne ke ƙarya, kai da kai yarda ne kake ƙarya. Shi ai dan iska ne. Kai da ka yarda ma an yi haka, to kai ne ƙarya kake kai da mutumin da kai ba a ce maka mai daraja ne, kai ba a ce maka mai mutunci ne, kuma ba ka yi alamun mutunci a wurin shi. Haka kawai ka bashi wata fawa da duk duniya ba mai ita, Allah ya gaya maka babu irin wannan kimai, kai ka ce yana da ita? In ba dan kana mahaukaci ba, makaryaci me zai sa kai haka? Shi ai ba mahaukaci ne, makaryaci ba ne, shi mugu ne. Wannan ayoyin suna daga cikin ayoyin da ahli sunna suke kafa hujja da su cewa wallahi idan za ka nemi lahira ne mata, neman lahirar mahaihinka ba ta sawa ka samu, neman lahirar matarka ba ta sa ka samu, neman lahirar ɗanka ba ta sa ka samu, neman lahirar wannan wanka ba ta sa ka samu. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wata magana mai ban mamaki. Ya kira ‘yan uwan shi, ƙabilarsu da dangin shi na jini, wanda ya fi ƙamnarsu da kowa. Ya ce ku ne ku hanshi kanku ta hanyar bauta ma Allah, ku tsamar da kanku daga wuta ta hanyar ku yi imani da Allah ku bauta mushi. Amma idan ba imani, ni ɗin nan a matsayina zaɓaɓɓen Allah ba zan iya amfana muku da komai ba. Ina kallo a gabana ko ban so Allah zai muku azaba. Yana faɗar haka har ya zo kan ‘yarsa Fatima, ya ce ya Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya ke Fatima ɗiyar annabi Muhammadu. Duk duniya akwai mai uba kamar ta? Akwai wadda ta cancanta a ce ta zama ‘yan lele kamar ta? Sai ce mata salini ma shi ita min mali fa inni la ugni anki min Allah shay'a. Wallahi a dukiya ta duniya wadda nake ita ki tambaye ni in baki ita na mallaka. Amma wajen harkar aljanna, ki nemi aljanna tukuru ta hanyar imani da Allah da yi mishi da'a da bin manzon shi. Idan baki yi haka ba, kasancewa ni mahaihinki ne, kika ki imani da Allah, haihuwar da na miki ina kallo za a miki azaba. Shin manzon Allah ya faɗi haka? Sai wani banza ya zo ya ce maka wai kawai a cikin waƙa ne ya ce maka wa inna khutudi lil anami sa'adatun fala yashqa mar'ani wa khatiya. Wa inna khutudi lil anami sa'adatun fala yashqa mar'ani wa khatiya. Yace kaga rubutun hannuna arziki ne ga mutane. Fala yashqa, ba wanda zai taɓe ya zama ɗan wuta mar'ani duk wanda ya gani. A in ma ba gani ba wa khadiya ko ga rubutuna, to ka zama ɗan aljanna. Rubutu ha kuma duk gashi nan mun gani, amma kuma mu an ce yan wuta ne. Ni ban gane bai ne da ake raban nan.
Zaɓen ta ce. Mun gani.
An ce wanda ya ga wanda ya ga wanda ya gan shi, duk mun gansu. Wanda ya ga rubutun hannun shi mun gani, aka ce to ku banda ku, me ya sanya dan ba ku yi imani ko da shi? To kaga ashe in duk irin yadda kake da in baka yi imani da Allah, shi kuma a kaza. To wannan ayata daga cikin abin da ke nuna ma mutane ahli sunna, abin da suke nuna ma mabiyansu, ku tashi ku yi hoɓɓasa ta hanyar aiki da imani, ku yawaita gaskiya da amana, ku yawaita karatun alƙur'ani da istighfari da hailala da salati wa annabi, ku kyautata ma iyayenku, ku yi sadaka, ku yi zumunci, ku zamanto kuna da imani da Allah duk sashen imani, kuna guje ma shirka.
Wannan ita ce guzurinku, ita ce makaminku. Duk tsakankaninku da wani, shi ma wannan ce zai yi yana neman gobe Allah ya taimake shi, kai ma wannan zaka yana neman gobe Allah ya taimake ka. Amma sai aka zo ɗaya da gaskiya, ɗaya da imani, ɗaya ba imani, amma akwai ƴan uwantaka ta jini. A nan ne Allah ke cewa yau mai firul mar'u
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
wa ummihi sannan me yasa? Allah ya ce yauma, ranar kiyama rana ce ya firul mar'u min akhihi, mutum yake gudu ga ɗan uwan shi, wa ummihi yake gudu ga uwar shi, wa abihi yake gujewa baban shi, wa sahibatihi yake gujewa matar shi, wa banihi yake guje ma ƴaƴan shi. Idan wannan zaka iya guje musu, waye kusa da kai a duk duniya ka musu? Babu wanda yake samun ɗaukaka a wurin Allah sai wanda ya je ma Allah da imani na bauta ma Allah da imani na yi wa annabi da'a. Shine yawma la yughni maulan an maulan shay'an. Rana ce da maulan an maulan, wani majibincin al'amari baya iya amfanar da wani ɗan uwan shi komai